أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 26 da watan Rabi'in al-Akhir, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 29 da watan 10, watan Oktoba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar ta Talata daga sallar magariba zuwa sallar isha a wannan masallaci na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan birni na Tawa, jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine darasi na 110 a darussan da muke gabatarwa na kowane mako, kuma shine darasi na 9 a cikin suratu Ali Imran. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta Alqur'ani daidai, ya kuma taimake mu akan fassara Alqur'ani daidai. Allah ya sanya Alqur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama. A satin da ya gabata mun kwana a aya ta 19 a wannan sura ta Ali Imran, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam wa ma ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Yau za mu fassara aya guda uku in Allah ya kaddara, ta 20 da 21 da 22 da 24 ma idan da dama in lokaci ya bayar. Gabanin mu tashi a tafsirin mu na yau, akwai tambaya da aka yi min kuma na ga dacewar mu kata a wannan fili domin ƙara fito bayani da ilmantar da ƴan uwa da kuma haskakawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam hukunce-hukuncen shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ita ce, mace ce ta haihu, bayan haihuwa jinin biki ya doke mata, bayan jinin ya doke, ku ji da kyau, ta haihu jinin biki ya zo sai ya doke, to kuma a ɗabi'arta da al'adarta idan ta haihu ba ta ganin jini sai ta shidda yaro daga nono, sai ta ida shayarwa. Kuna fahimta ta? So sai ya kasance yanzu ko mijinta ya sake ta, to ya sha'anin iddata yake? Ina fatar mun fahimta. Ya za ta yi ta idda? Don amsa wannan tambayar, mu karanta fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala akai kawai, sai mu ƙara gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Jamhurikin malamai sun tafi akan cewa iddar mace ɗaya da take ganin jini idan an sake ta, ba shakka za ta yi idda ne tsarki guda uku, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Ƙur'ani mai girma: wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'in. Za ta yi jini guda uku, ta yi tsarki, ta yi jini, ta yi tsarki har so uku. Idan ta yi wannan, to ta yi da iddarta.
Amma matar da shekarunta ba su kai fara yin haila ba sai ta yi aure kuma mijinta ya sake ta, ko kuma a'a shekarunta sun ja ta kai matsayin da tsufa ya zo mata har jinin ya yanke baya zagwa ƙarshen wata, sai kuma mijinta ya sake ta, to a nan kuma za ta yi wata 3 ne, za ta lissafin wata 3 kwana 90 daidai, kamar da Qur'ani ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Sai kuma su mata masu cikuna, mace mai ciki idan mijinta ya sake ta, to kuma iddata za ta haihe abin da ke cikin cikinta. Wa ulatul ahmali ajruhunna ay yad'ana hamlahunna. Idan mutum ya saki matarsa da tsofan ciki a yau Talata, yau kindan Talata, misalin sallar azhar ko la'asar ta gabata, sai aka ce sallar magariba ta haihu, to ta yi da idda, gobe za a daura masa aure. Mun fahimta? To amma ita wannan kuma jinin ya ki zau, bai ma zauwa balantana ya ɗauki, to ya za ta yi? To a nan ne malamai suka ce to ita wannan matar tunda ta san tana yin jini kuma bai zo ba ne saboda darura ta shayarwa, in tana shayar da yaro ba za ta ga jini ba, to sai mu ɗauko fatawar Usman dan Affan, Allah ya kara masa yarda. Anan ya za ta yi? Shine za ta haƙura, za ta zama cikin iddar sai jinin ya doke mata, sai jini ya zo mata, ta yi jini guda uku lokacin take yi da haila. Ashe idan mace wannan matar da take wannan tambayar cewa mijinta ya sake ta tana shayarwa kuma ba ta ganin jini, abin da malaman jamhur suka tafi a kai shine zaki haƙura sai kin yaye ɗanki shekara 2. Idan kin fidda shi nono, jini ya zo kika yi tsarki, jini na biyu ya zo kika yi tsarki, jini na uku ya zo kika yi tsarki, to kin yi da idda. A cikin wancan zaman da kike, ko da shekara 2 kika yi baki fara jini ba misali, to mijin kina da damar ya mayar da ke a ɗaki ko da saki 2 ne ya miki. Sannan kuma idan ya mutu a wannan halin zaki ci gadon sa, idan kika mutu zai ci gadon ki. Wallahu ta'ala a'lam. Ina fatan tambayar ta fito fili ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Daka yau za mu tashi aya ta 20 daidai, sai Allah ya ce aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Allah ya ce fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani wa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma alayka al balagh wallahu basirun bil ibad. Allah ya ce fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai game da sha'anin ta Allah subhanahu wa ta'ala, domin kalmar hajjuka in ji malamai daga almuhaja ne, almuhaja kuma shi ne an yatabadal mutajadilan alhujja, shine tsakanin masu jayayya guda biyu kowa yayi ruwan dalilai ya ka hujjojinsa, kowanne ya kawo hujjarsa, ko kuma ka nemi da ɗan uwanka ya kawo hujja ko ka kare kanka akan ra'ayin da kake akai. Wannan shi ake cewa almuhajja. To Allah ce fa in hajjuka, idan suka yi jayayya da kai annabin Allah, su suwa kenan? Ad-damiru ya'udu ila ahli alkitab, ay fa in jadalaka ahli alkitabi fi at-tauhid, idan ma abuta litafi al-yahud da an-nasara suka yi jayayya da kai ce da ce inda kai annabin Allah, bayan ka musu hujja daga wajen Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan hujjar tana tabbatar da gaskiyarka da kuma abin da ka zo da shi kai annabin Allah, to ka ce faqul aslamtu wajhiya, faqul aslamtu wajhiya Lillahi, kace na miƙa wuya na ga Allah subhanahu wataala. Da duk Ahlul kitabi da ma wanda yake da ɗabi'a su yake shakku game da annabtakarka, wanda baya cikin Ahlul kitabi, to Allah ya ce kace da shi aslamtu wajhiya lillahi, ni na miƙa wuyana ga Allah subhanahu wataala, ma'ana na tsarkake ibadata ga Ubangiji subhanahu wataala, ina mai tsarkake dukkanin ibadata ga Allah subhanahu wataala, wanda ke shi wannan ibadar ina yin ta ne ga Allah wanda baya da abokin tarayya, la sharika lahu wala nidda lahu wala walada lahu wala sahiba. Allah bai da abokin tarayya, bai da tsara, bai da ɗa, kuma bai da mata. Wannan ubangijin da baya da wa'annan ababen, to ni ibada ta gare sa kadai nake yin ta. Duk wanda zaka riƙa wanda ba Allah subhanahu wataala ba, to lahu shariku, yana da wani abun bauta, yana da abokin tarayya a cikin abun da yake yi na shugabanci. Sannan kuma yana da tsara, yana da wanda yake kawa da shi, akwai abun da ya kai sa ko kuma ya fi sa, amma shi Allah ba wanda ya kai sa a matsayi, sannan kuma ba wanda ya balantana ya zarci Allah subhanahu wataala. Kuma shi Allah baya da ɗa, baya da mata, amma duk wani abu zaka ga akwai babban sa ne, akwai ƙarami. Shi zai yake cewa faqul aslamtu wajhiya lillah, kace na mika wuyata ga Allah subhanahu wataala, na tsarkake ibada ta gare sa shi kadai, kuma na yi masa da'a cikin duk abin da ya umarce ni, sannan kuma ina mai tabbatar da wannan a rayuwa. Wa man ittaba'ani, haka kuma duk wanda yayi imani da ni, ni annabin Allah, shi ma ya miƙa wuyarsa da jayuwarsa da imaninsa ga Allah subhanahu wataala, yana mai tsarkake ibada da Allah subhanahu wataala. Malam suka ce Ubangi subhanahu wataala yayi amfani da kalmar al-lafzu a nan, al-wajhu, cewa faqul aslamtu wajhiya lillah, na tsarkake ibada ta ga Allah subhanahu wataala, ko na fuskantar da fuskata zuwa ga Allah subhanahu wataala. Suka ce me yasa Allah yayi amfani da kalmar alwajhu, ko me ake ni da alwajhu? Suka ce alwajhu a nan ana nufin azzat, zatin mutum, korkin mutum, jikin mutum gaba ɗaya. An yi amfani da fuska amma ana nufin gangar jiki baki ɗaya. To me hikimar yin amfani da gangar da huska ana alhali kuma ana nufin gangar jiki? Suka ce wallahu ta'ala alam, ababe ne kamar haka. Abu na farin, saboda li'anna alwajha ashrafu a'dha'i ash-shakhs, saboda ita fuska ta fi kowace gaba a cikin jikin mutum tsada. Gaba huska ta fi kowace gaba tsada a cikin jikin mutum, ta fi kowace gaba daraja da kima a cikin jikin dan annabi Adam. Ba wani wuri a jikinka da yake da kima da daraja kamar mi, kamar huska. Ai ba a banza ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana bugun mata da huska. Na daga cikin karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana amare mace saboda za a iya illata ta da huska, domin kusan jikin dan annabi Adam ba wani abu mai tsada a jikinsa kamar huska. Ina fatan mun fahimta. Suka ce nabi kuma saboda almuwajaha tana kasancewa, fuskanta tana kasancewa ne da huska. Idan mutum ya fuskance ka, to galiban ana magana ne akan abin da ya shafi huska. Sannan kuma duk kyawun jiki to ya tattaru ne akan huska, duk kyawun jiki. Shi yasa wani ma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tausaya, annabin Allah na yi aure, sai annabi ya tambaye sa, ka dube ta, ka kalli fuskar ta? Sai ce manzon Allah a'a. Sai annabin Allah ce je ka kalle ta, domin ana buƙatar abin da zai ja hankalinka zuwa gare ta. Sai suka ce to kaga a nan ɓangaren da muka doka cewa ai kallon fuska kadai to ya wadatar da gangar jiki baki ɗaya. Yana karantar da ita kyawun fuskar, yana nuna kyawun jiki ne baki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan kuma gaba ta biyu, ba annabin Allah ba kadai ne aka taima aka ta jayayya da shi. Kafirai su zo suna maganganu, suna tattaunawa da annabawan, ba annabi kadai ba ne. Annabi Ibrahim mun karanto a Bakara, an samu wani kafiri da ya zo yayi muhaja da Annabi Ibrahim, har Allah ya ba mu labari, Allah ce alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an ataahu Allahu al-mulka idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar.
Anan za mu lura cewa Annabi Ibrahim shi ma ashe an yi muhaja da shi, kafirai sun zo wajensa an tattauna ta, kowa ya kawo dalilansa. Wannan da ya zo Annabi Ibrahim cewa Annabi Ibrahim yayi shi ma ubangiji ne, yana rayawa na kashewa. Ya ce masa Allah ma yana raya na kashe, to ce ni ma ina rayawa ina kashewa. Sai ce to ya za mu mu gano haka? Sai ce to a zo da ƴan kwasa guda biyu. Aka zo da ƴan kwasa guda biyu, sai kashe ɗaya, sai ya bar ɗaya. Kaga na kashe wannan, na raye wannan. To sai Annabi Ibrahim ya ce ba shi ba, inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriq, ubangiji yana fitar da rana, yana zawa da rana daga al-mashriq, mafitarta. To fa'ati biha min al-maghrib, in kai ka isa ka fito taka rana ta fado da maganta daga yamma, ta fito daga yamma. In har kai ka kai ubangiji da kake iddi'ai cewa kai ma ubangiji ne, to taka ranar ta fito a yamma, ranar Allah a gabas take fitowa. Kai abin nan, kai taka tana faɗuwa a yamma, abin nan ko tana fitowa a gabas, to taka ranar ta fito a yamma in kai ka isa. Allah ya tafabu hital ladhi kafar, na fa sai ya kuma ta ba yadda ya iya yi, saboda yayi kaɗan ya juya wannan al'amari, al'amari na Allah subhanahu wata'ala. Haka Allah yana ba mu labari game da sha'anin Annabi Isa. Allah ce inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun alhaqqu min rabbik fala takun min almumtarin faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al'ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Wannan shi ma game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa in hajjuka fihi, idan suka yi jayayya da kai, suka yi ce in ce da kai game sha'anin Annabi Isa, cewa ba suka ce dan Allah ne ko kuma Allah ne ma karan kansa, to Allah ce abin zaka yi da shi da su nasaran, ka ce su zo a kira matansu da ƴaƴansu, mu kira kuma ku kira naku matan da ƴaƴan, sai a zo a yi mubahala, a tsine ma mai ƙarya, Allah ya tsine ma uwar mai ƙarya, sai a tashi a wace. To kaga annaba da dama sun sha irin ganin wannan ababen. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Almuhim abin da ba suke so su fitar da mu a nan shine cewa ita almuhajja tana kasancewa daga ma'abuta ilimi. Jahilai baya dacewa da jahilai su dan zauna ana kutsawa cikin abin da na malamai ne. Shi yasa ba kowa bake magana. Sha'anin addini sha'ani na masu karatu, wanda suka yi karatu suke da fada a cikin al'amarin. Amma kaga yadda ake cima addinin musulunci, ake ci masa mutunci da kowa yana da abun fada a cikin addini. Wannan kuskure ne, kuskure ne. A bar malamai da maganganun su na malamai su je su yi bayani, wallahu ta'ala a'lam. Sai Allah yake cewa wa qul lil ladina utul kitab, ka cewa wa'anda aka bai wa littafi. Su waye aka bai wa littafi? Sune al-yahudun nasara, mabiya Annabi Isa da kuma mabiya Annabi Musa, wal ummiyina da kuma al ummiyin. Su waye al ummiyin? Sune mushrikan Makka, Larabawa. Me yasa kira su da al ummiyin? Saboda su ba su iya karatu ba su iya rubutu ba. Larabawa sun taso a Makka ba sa iya karantawa kuma ba sa iya rubutawa, ba su san abin da ake ce ma wannan alifin bace su karanta, ba su sani ba, ba su san rubutu ba. Abin da suka sani kawai shine kiyon raƙumma, ba wata sana'a da suka iya sai kiyon raƙumma da kasuwanci. Amma ɓangaren karatu ka wannan ba nasu ba ne. Ai shi yasa annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka ce yaƙi aka kamo fursunonin yaƙi, sai ya amfani da wannan damar ta cewa duk wanda bai da kuɗin da zai fanshi kansa, to ga 'ya'yan musulmi ya karantar da su alkitaba wal qira'a. Ba kowa ba ne a lokacin ya iya karatu da rubutu cikin Laraba, ba kowa ba ne. Iya abin da suka sani shine kiyan raƙumma da kuma kasuwanci, kawai su suka sani. Amma daga cikin wanda ko a wancan lokacin sun iya karatu akwai Umar dan Khattab. Shi ko ka a jahiliya ma ya iya karantawa, ya iya karantawa, ya iya rubutawa. Wanda sharafi ne, ɗaukaka ce wa mutum ya zamanto ya iya rubutu, ya iya karatu. Naƙasu ne, tawaya ce wa mutum ya zamanto bai iya karanta, bai iya rubutu ba. Duk duniya ba wanda rashin iya karantawa da rubuta yake daraja ga sai annabin Allah Annabi Muhammad. Shi rashin iya karatun manzon Allah ɗaukaka ce ga yasa, sharafi ne ba kaskanci ba. Amma ni da kai idan muka zauna ba mu iya karantawa ba, ba mu iya rubuta, to an shiga uku, mun shiga cikin wani yanayi. Kaga an yi lokacin da fa wasiƙa mutum zai rubuta wa ɗansa lokacin da babu wayar hannu, an ga abun kunya a ƙasar nan. Sai ga sai ka zo wajen ɗan boko A rubuta duk sirrinka sai an faɗa, sai ka faɗa zai je ya tona, a rubuta a tura Abuja ko kuma a tura Libya ko gaba haka aka ce, ko kuma daga can mutum ya turo, sai a turo ga wasiƙa an zo, amma duk gida garka ɗaya a rasa mai karanta ta, sai an je wata garka an doko. Wannan abun ya idan me kawa. Shi yasa wallahi jama'a, cikin karatu akwai alkhairi. Ko baka iya komai, ka tsaya da ka iya karantawa, in ka ga abu ka karanta, in aka ce ka rubuta ka rubuta, to ko shi kare ka iya a cikin ilimi, wallahi ka garu. Amma ka zauna kai ba karatu ba rubutu, to ka shiga tara. Cikin jahilan ma dab shine wanda ya zauna bai iya karatu kwata kwata ba har abada. To har yanzu ana kiran al'ummi na cewa wanda ba sai karatu ba. Malaman psychology da malaman sociology suka ce al'ummi fi hada al'asr shi duk wanda in ka buɗe masa kwamfuta bai yi aiki da ita, suka ce ummi ne. Yanzu an wuce wai rubutu da karatu, a'a, duk wanda in ka buɗe masa kwamfuta ka aje masa a gabansa yayi aiki ba zai iya amfani da sunan shi ummi. Al'aran ummi suna da yawa, suna saboda duniyar ta koma a ina, a nan gaba ɗaya duka duniyar ta koma a cikin kwamfuta. Shi yasa mu tashi mu sa ƴaƴanmu su koyi karatu da rubutu, kuma mu karanta da su ilimin kwamfuta. Wai kusan yanzu babu wani ilimi da yake kawo kuɗi maza kamar ilimin kwamfuta, babu. A ilimi, a karatu, babu wani ilimi da yake kawo kuɗi maza kamar ilimin kwamfuta, babu shi. Ta haɗa komi. Yanzu da kwamfuta nan zan iya zana ka, da kwamfuta nan za a shirya wani abu na kasuwanci. Kusan duk abin da ake yanzu duniya harkar kwamfuta ce. To Allah ce fa qul lil ladina utul kitaba wal ummiyin, ka ce wa ma abuta litafi, ahlul kitab, Yahudi, nasara, wal ummiyina, da kuma waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba, cewa larabawa mushrikai daga cikin su, a aslamtum. Wannan kalmar ta a aslamtum ana nihin umarni ne ake ba da, ba tambaya ake musu ba. Ana nihin wai shin kun musulunta ba ne? A'a, ku musulunta ake nufi. Wannan daga cikin ijazin cewa dole Qur'ani ka zauna gaban malamai ka koyi fasararsa. Duk wanda ya karanci larabci, wannan hamza ta istifham ce, a aslamtu tanin ai kun musulunta a yaren larabci. Amma a nan Qur'ani, inji malamta suka ce a aslamtum ba ana nihin kun musulunta ba ne, a ana nihin ku musulunta ne. Idan kuka musulunta to za ku tuslimu, za ku warke, domin ba alkhairi a duniya kamar Allah shi ka musulmi. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabin Allah yake cewa babu wata kyauta da Allah zai wa dan Annabi Adam a duniya sama da musulunci kamar mace ta gari. Ashe kaga duk ni'ima ta duniya ba kamar ni'ima ta addini. Allah shi kan musulmi, wallahi ba karaman ni'ima bace. Kuma ba ka gane malam ni'imar musulunci tayi, wallahi sai in ka kalli rayuwar arme kafiri, ka gaishe kawai gahi na a hargatse. Duk yadda ya tara duniyar nan, in dai arme ne, na race da Allah hargace yake. Za ka gaishe gahi nan wani baki wulik, babu kyawun kallo tare da shi, ba hasken imani tare da shi. Amma duk yadda mutum yake baki, in yana musulunci ka gashi masha Allah, kana kallo sai ka ga masha Allah, ga mutum nan tsayayye a gaban ka. Kaga arne fa yanzu in yayi bawali bai sai da zai warke ba, bai sai da zai tsarkake kansa ba. In yayi kashi bai sai yadda zai tsarkake kansa ba. In yayi kwanciyar aure da mata ce, ba wani abu da sauran kan janaba ba, baya sallah. Sallar nan guda da dai ka zo a masallaci kwana da ƴan uwa a gaida, masha Allah wani kwana biyu, alhamdulillah ina nan. Shi ba sa da wannan alkhairi, ba sa da shi. A zo a jera masu kuɗi da talakawa a masallaci a sahu ɗaya, ga sarki ga galadima a layi ɗaya, kai ka san sai Allah subhanahu wataala. Ga mai gida, wannan shine gwamna, kuma ga gardakin sanan tare da shi, suna jere, sun jera sahu. Wannan alkhairi ne na addinin musulunci. In ba musulunci ba, me kai wannan? Kaga mutum da yaransa sun zo sun tsaya sahu ɗaya ana bauta wa Allah subhanahu wataala, sun gane cewa ai Allah da girma yake. To a aslamtum, ku musulunta, kasantuwar in kuka musuluncin za ku kuɓuta, saboda gaskiya ta zo, kun gano waye annabin Allah. Sai Allah yake cewa fa in aslamu, idan suka musulunta suka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, faqad ihtadaw, to sun shiryu. Ashe daga cikin hanya ta shirya shine mutum yayi ya musulunci. Sannan malai suka ce yana daga cikin sha'anin mutum mai hankali, duk lokacin da ya gano abu na gaskiya, to yana barin abin da yake a kansa zuwa ga abin da yake gaskiya. Ashe hauka ce da rashin hankali Ka gano wannan abin shine gaskiya kuma kasa biyarsa. To kun fahimta? Hauka ce da rashin hankali mutum ya gano wannan abun gaskiya ne kuma ya kasa biyarsa. Wallahi kafiran mushrikan Maka sun gano annabin Allah annabin rahama ne, annabin Allah ne. Sun san da cewa ya bambanta wa kowane mutum a duniya, kuma Allah ya masa miza. Yanzu ka diga Abu Talib ba, Abu Talib da ya rene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya fitowar farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙasar Sham, a saman hanya ya haɗu da wani malamin Kirista. Yana ganin annabi sai yana yaro bai gano wannan annabin ƙarshen zamani ne. Yana daga kallonsa, yana ganin sa ya gano wannan annabin ƙarshen zamani ne. Me yayi? Sai ya kira babban sa, kawunsa, sai ya kira sa. Yace ka san wannan waye? Yake ce masa ai dan yaya dan ƙanina ne. Sai ce ba shi dai tambaye ka ba, irin abin da Allah ya dora ya sanya a tare da shi. Sai ya tambaya wai me yake tare da shi? Sai ce wannan shine wanda Allah zai turo a ƙarshen zamani, annabin ƙarshe ne. Yace kuma idan ka huce ƙasar Sham akwai malamai da suka san sifofinsa, suna gansa za su gane sa, kuma idan suka gansa ba za su bashi ba, a za su kashe sa. Shawara da nake baka, ka gaggauta koma da shi garin Makka. Bai yi wata wata ba, ya komo hanya ya dawo da shi. Amma duk da wannan ba sai kasa musulunta wallahi. Duk da wannan ya kasa musulunta. Ni da kai nawa muka baiwa Allah da Allah ya musulmai? Ba fa Allah bace akan ni'ima ce ta Allah da Allah. Shi fa ya raini annabi ta hannunsa, ya masa duk abin da ake gata da uba yake wada a duniya, ba wanda bai masa ba a rayuwa, babu wanda bai masa ba. Kuma ya gano fa annabi ne. Lokacin da ya zo rasuwa ya ce ya am qul la ilaha illallah, abin da nake da buƙata gare ka kace la ilaha illallah, ni kuma na tsayu gaban Allah na ba da shi da ka musulunta. Sai Abu Jahal ya kalle sai ya ce yanzu zaka bi addinin yaro kamar addinin babanka da iyayenka, zaka bar abun kunya cikin fala wasu abun kunya. Kai akwai abun kunya da mutum ya mutu akan kafirci? Ba wani abun kunya kamar mutum ya mutu ba ka tafarkin annabi ba. In ya kalli manzon Allah ya ce kai wallahi addinin da ka zo da shi gaskiya ne, na sani, amma dai ina nan akan addinin kakanni da iyaye. Haka ya mutu. Allah ya rufa mana asiri. To Allah ya ce fa in aslamu, idan suka miƙa wuya, faqad ihtadaw, sun shiri. Anan Allah yana ba mu labarin irin abin da mutum yake samu a lokacin da ya musulunta, da kuma irin sakamakon da ke biyowa baya, da kuma irin sharri da ke da kwai a ciki idan mutum ya kauce wa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da fari idan mutum ya musulunta to ya shiryu, da kuma shiryar ce ake samu shiga aljanna. Kuma na daga cikin abin da ya kamata ka roƙa wa kanka Allah shine Allah ya shirye da kai. Kaka ga cewa wai kai ka daidaita, a'a wallahi abin akwai ƙalubale na rayuwa a gaban masu ɗimbin yawa. Al-Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullahi ta'ala, lokacin da ya kwanta yana jiya baya da lafiya, sai ga Iblis shedan a saman gina yana cewa ai kai kan ka dace, ka kuɓuta daga shari na. Sai ce wallahi har yanzu ban kuɓuta ba in ba na ga an zare rayuwata ba. Matukar ba ka bar duniya ba ko na rantse maka da Allah akwai ababe da ƙalubale a gaban ka kware da gaske. Bibi hadisin Annabi Muhammad yake cewa za a waye gari mutum ya zamanto yana akan addini, yana ta ibada, yana ta ibada, yana ta ibada, amma fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da Allah ya rubuta a kansa sai ya gabata. Daman can da an rubuta ba mutumin kirki ba, dan wuta ne. Fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulaha. Sai a waye gari duk abin da yake na addinin ya bari, duk da'a da yake wa Allah ya bari, duk wani abu na ikhlasin ya bari, sai kuma tsantsagoran mushriki, sai a ƙarshe mutu akan tafarkin kafirci kuma shiga cikin wutar jahannama. Sai ce kuma inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar, ɗaya daga cikin zai dinga yin aiki irin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, sai ya mai saura zira'i ɗai ya fada cikin wutar. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da Allah ya rubuta a kansa ya gabata a kansa, fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha, sai irin aikin aljanna sai shi ke sai ga mutum gashi nan shashasha ɗan tasha, yana ta sabon Allah, ta abin da yake a ƙarshen rayuwa sai Allah ya ɗora shi akan tafarki ya mutu cikin addinin Allah. Ina ruwan Allah? Shi yasa in ba ka bar duniya ba ko Akwai ƙalubale a gabanka, kai dai ka roki Allah ya tabbatar da kai akan wannan addini. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad, yake addu'a, yake cewa: "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik." Ya mai tabbatar da zuciya, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda akwai fiska, akwai ababen ƙalubale da dama, Allah ya rufa mana asiri. Daga cikin alkhairin musulunta shine mutum zai samu shiriya. Sannan kuma fa in wa in tawallau, idan suka juya baya game da bin kai annabin Allah, fa inna ma alaykal balagh. Abinda Allah ya dora akan ka shine kawai isar musu da sako. Kai mai isar da sako ne, Allah bai dora ka bai musu hisabi ba. Kuma anta alaihim bi hafiz wa ma anta alaihim bi jabbar. Allah bai sa sai ka tunkura mutum ba ya bi dole. Shi yasa Allah ya ce la ikraha fid din, ba a tilas a cikin addini, ba a tilasta wa mutum dole shi musulunci. Ai ba a banza ba shari'ar su take cewa ya halitta namiji ya auro kirista, amma kuma haramun ne kirista ya aure ya mace musulma. Ko kun baita? Ai ba a banza ba ne aka ce kai ɗa namiji zaka iya auro ta, saboda zai iya tilasta ta akan addininta, akan addininsa. To a musulunci babu tilas, iyaka na ka kai wa'azi, kai wa'azi, amma dokar hukunci da kuma mummuna addu'a, idan kai wa'azi ba a ji ba, to kai ka isar da naka, kai da zuciya guda ɗaya. Ni Annabi Musa cewa Allah: "La amliku illa nafsi wa akhi." Banda iko akan kowa sai kaina dan uwana. Zan iya sa kaina ne ko bana so, haka zan iya tilasta dan uwana ko baya so, amma sauran gama garin al'umma hannun al'amma suna ga wajen kai Allah subhanahu wataala. Iya dai abin da ake da buƙata, kai nasihar, kai wa'azin, amma shirye da mutane ba naka ba ne. Laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta. Kai annabin Allah baka iya shiga wanda kaga dama, ba wanda yake shirye da mutum sai Allah subhanahu wataala. Shi yasa a koda yaushe dan uwa, idan kaga kanka a tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kawa Allah godiya, kuma ka roki Allah ya tabbatar da kai. Wanda kaga sa kuma ya tabandare akan tafarkin, kai masa addu'a Allah ya shirye sa. Kai masa shirya, kai masa addu'a Allah ya shirye sa kawai. To fa inna ma alaikal balagh, abun da yake akan kai manzon Allah shine isar da saƙon Allah, kai musu wa'azi. Wallahu basirun bil ibad. Tabbas Allah subhanahu wataala basirun bil ibad. Ubangi subhanahu wataala masani ne, yana ganin duk abin da ba suke aiwatarwa, duk abin da mutane suke yi, Allah subhanahu wataala yana ganin sa, kuma Allah ya san abin da suke aiwatarwa. Babu wani abu da yake boyewa Allah subhanahu wataala a rayuwa. Ba wani abu da yake boyewa Allah, duk abin da ka aiwatar, to Allah subhanahu wataala ya san da ka aiwatar da wannan aiki. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya samu dace. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi, lalle wa'ina suke kafircewa ayoyin Allah subhanahu wata'ala, wa yaqtuluna an-nabiyina, ko suke kashe annabawan Allah, bi ghairi haqqin, ba tare da wani gaskiya ba, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist minan nasi, kuma suke kashe wani suke umarni da ayi adalci a cikin mutane. Allah ya ce fa bashirhum bi'adabin alim, kai musu albishir da azaba mai radadi a gobe alkiyama. Allah ya kare mu. Al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malamai suka ce wannan ayar wani zargi ne daga Allah subhanahu wataala da yake wa ahlul kitab. Allah ya zargi ahlul kitabi ne a wannan ayar game da abin da suka aiwatar na sabo da kuma ƙetar iyaka da ta'addanci da kuma irin abu suka aiwatar na ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala a can farko da kuma har yanzu. Har ɗabi'a ce ta Kirista da Bayahude, Ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala. To Allah ce innal ladina yakfuruna bi ayatin lahi, lalle wa'anda suke ƙaryata, suke musu da ayoyin Allah, domin ayatul lahi nan ana nihin al-ayatul kauniyya wal ayatul qur'aniyya. Suna ƙaryata ayoyin Allah al-kauni. Akwai aya kauniya wanda kai kanka aya ce kauniya, sama aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala, rana aya ce, wata aya ce, dare aya ce, wuni aya ce. To sun ƙaryata waɗannan ayoyin na Allah subhanahu wataala, suna musu da su, ba su yarda da su ba, sannan kuma ba su yarda abin da Allah ya faɗa wa annabawansa a cikin littafai ba. Wa yaqtuluna annabiyina, kuma duk da haka ba su yi ƙasa a guya ba, suke kashe annabawansu da suka isa musu da saƙon Allah subhanahu wataala, ba don komai ba sai don girman kai da zalunci da ƙetar iyaka da kuma ƙin son bin gaskiya. Su kashe waɗannan annabawan da kuma masu umarni da ayi adalci, suna kashe masu umarni da ayi adalci a cikin mutane. Abdullahi ibn Abbas alaihi rahmatullahi ta'ala a tafsirin Ibn Kathir, Abdullahi dan Mas'ud, afwan, Abdullahi dan Mas'ud alaihi rahmatullahi ta'ala a tafsirin Ibn Kathir ya ga cewa waɗannan mutanen Banu Isra'il sai su kashe kusan annabi ɗaya kusan annabi 300. Annabi 300 a rana ɗaya su kashe kusan annabi 300 ba gaira ba dalili. Laifinsu kawai dan sun kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma da aka kashe annabawan, sai aka samu cikin waɗanda suka musulunta suka yi imanin na wannan zamanin, sai suka tashi suna wa'azi, suna gaya musu gaskiya, suna gaya musu abin da Allah ya faɗa, su ma suka kama su suka kashe su. Wanda kaga ya zo daidai da irin abin da kafiran Makka suka wa ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam lokacin da annabin Allah ya zo yana sallah a ɗakin Ka'aba, sai ga kafirai suka ɗauko kayan ciki na dabba, manzon Allah ya yi sujuda, suka ɗora wa annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Har ta kai Abubakar ya ce wa ataqtulu rajulan ay yaqula rabbi Allah, shin yanzu za ku kashe mutum da kawai ba abin da ya muku sai dan ya ce ubangiji shine Allah, ba wani laifi na sama ko na zaune, kawai haka? To su daga cikin illar su ahlul kitabi da ta'addanci da suka yi a baya, sun kashe annabawan Allah. Jama'a, wanda ya samu jara'a ƙarfin halin kashe annabi, wai ba zai kashewa ba? Na daga cikin laifi mafi muni a rayuwa da Allah ya tsana kuma Allah ya tsani masu yin sa shine zub da jini. To kuma bin babi aula Allah ya kare jinin annabawan ko ya zama to mafi ɗaukaka, sai gashi suna kashe annabawan Allah subhanahu wataala, kuma Allah ce bi ghairi haqqin, ba ta da wani haƙi ba. To wani haƙi ne kamata a zub da jinin mutum, ko ba wani haƙi ne kamata a zub da jinin mutum? Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa bai halitta a zub da jinin musulmi sai da abu guda uku. In ba mutum yayi ɗaya cikin uku ba, to haramun ne zub da jininsa, baya halitta. Na farin, annafsu bin nafs. Idan mutum ya kashe rai da gangan, da gangan kawai mutum ya ɗauki yuka ko bindiga ko wani makami ya kashe musulmi da gangan, mutum da gangan, to hukuncinsa shi da za a kashe sa, shi ne annafsu bin nafs. Na da yake na ko na biyu, da kuma mutum wanda yake da aure ko ya taɓa yin aure ko ta taɓa yin aure amma ba ta da aure yanzu, amma ta taɓa kwanciyar aure da namiji ta hanyar aure ingantacce, sai aka rabu kuma, to idan aka same ta ta yi zina, to a musulunci kashe ta za a yi, shi ma kashe za a yi. Na uku, al-mufariqu lidinihi at-tariku lil jama'a, wanda ya ridda. Mutum ne yana cikin addinin Allah, ana musulunci da shi, ya zo masallaci a yi sallar azhar da shi, a yi magariba, a yi lisha, a yi subahi, haka ake salloli da shi, a yi azumi da shi, ya ma zo aikin hajji, da rana tsaka sai ce kai fa na gano annabi ba annabi, amma annabi sallallahu alaihi ba annabin Allah ba ne. Yace shi ya gano ba annabin Allah ba ne, ya ce shi ya war musulunci, ya yi ridda. To za a kira sa, in ji malamai, a nemi da ya tuba akan wannan abun, ya tuba har so uku. In ya kiya, to ko za a kashe sani ke a musulunci, za a kashe sa. Wannan su ne ababe guda uku da suka halitta a kashe mutum A shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya dace da mu. To Allah ce wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin, suna kashe annabawan Allah ba tare da gaskiya ba. Sannan kuma wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, kuma suna kashe masu umarni da ayi adalci a cikin mutane. Kalmar al-qist mun faɗa a cikin baya, ba su maimaita ba. Abin da al-qist shine al-adl, ayi adalci, al-adl, ayi adalci. Allah yana son adalci a cikin al'umma. Inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu yin adalci. A gidanka kai adalci, a kasuwa kai adalci, kai hatta a masallaci in ka zo sallah kai adalci, a hanya kai adalci. Me adalci a masallaci? Kakka sanya turaren da zai taɓa dan wanka musulmi, kakka yi wani aka zo da warin bakin da zai hana wannan zuwa a cikin sallah, kar ka zo ka tattare mutum ka kuntata masa. To yanzu zalunci shine abin da al'umma ta sanya ma gaba. Kuma musulmai zalunci, musulman kusan sun fi kowa zalunci yanzu a duniya. Ba haka muke rayuwa ba? Waye arni a ƙasar nan? Ba duk musulmai ba ne. Amma kuma zalunci ta ci ga kawar kai aka ce Ubangiji yayi wahayi a Qur'ani an soki a bayanin ayi adalci. Allah ya rufa mana asiri. Sannan kuma abin da ya ja su zuwa wannan abin, ji malamai, ba shakka tsantsagar girman kai ne, saboda sun kibiyar abin da annabawa suka zo. Dole sai su da kansu, wanda girman kai musiba ne. Shugaban halitta Annabi Muhammad yake cewa ba zai shiga aljanna ba man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, wanda a zuciyarsa akwai daidai ƙwarar azzarra na girman kai. Annabin Allah ce ba shi ba shiga aljanna. To miye girman kai, jama'a? An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da girman kai, sai ce abin da ake cewa girman kai batrul haqq wa ghamtun nas, shine kauda kai game da gaskiya. Ga abu ka gano gaskiya ne, amma ka ki karɓar gaskiyar, sannan kuma ka rena mutane. Wannan shine girman kai. Duk mai wannan ɗabi'a, ya gano abin da yake kuskure ne, ga abin da yake daidai, ya kasa barin nasa ya komo akan daidai, wannan girman kai kenan. Sannan kuma duk wanda yake makal mutane kallon mai sama ruwa, to wata ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'a ta girman kai. Allah ya kare mu. Kuma baka kumanta farkon abin da aka fara wa Allah na laifi shine girman kai. Da Allah ce fastakbara ko wastakbara wa kana minal kafirin, sai yayi girman kai, ya kauda kai game da gaskiya. Me gaskiyar? Abinda Allah ya ce shine gaskiya, sai ka san shi. To a wannan ayar, inji al-Imam Ibn Ashur alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin at-Tahrir wa Tanwir, ke cewa wannan ayar tana nuna cewa wajibi ne a yi umarni da aikin ƙwarai kuma a yi hani akan mummunan aiki. Ba shakka wannan ayar tana nuna cewa wajibi ne al'umma ta zamanto masu umarni da aikin ƙwarai kuma ta dinga hani akan mummunan aiki. Sai ce wannan ai na daga cikin abin da yake wajibi a cikin kuma al'ummar ta gabata. Annabawan da suka gabata da wasu al'ummar suka gabata, aiki ne da Allah ya wajabta masu yin umarni da aikin ƙwarai. Yace kuma wannan shine fa'idar zaman turo annabi. Me fa'idar? Dan ya dinga umarni da aikin ƙwarai, yana hani akan mummunan aiki. Har ma wani hadisi yake cewa duk wanda yake umarni da aikin ƙwarai, man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fa huwa khalifatullahi fil ardi ardihi. Duk wanda yake umarni da aikin ƙwarai, yake hani akan mummunan aiki, to shi khalifan Allah ne a doron ƙasa, khalifan manzon Allah ne a doron ƙasa, khalifan littafin Allah ne. Ana son mutum ya zama to yana umarni da aikin ƙwarai, ya zama to yana hani akan mummunan aiki. To miya al-ma'ruf ko miya al-munkar? Idan aka ce al-ma'ruf, duk dangin abun da Allah yake so kuma Allah ya yarda ya yabi masu wannan abun, to shine al-ma'ruf. Miya al-munkar? Duk abun da kake kyamar aga kana aiwatarwa, sunan shi al-munkar. To ashe duk abun da baka so kai kaga aga kana yin sa, to kun bai kamata kaga dan uwanka yana aiwatar shi kalisa ba. Me za ka yi masa? Shine kai masa nasiha. Kuma kullum malamai suna faɗa, idan za ka yi mutum nasiha akan wani munkari da yake aiwatarwa, to ana buƙatar kashe sharɗi guda biyu. Abu na farin, Ka zama to za ka yi don neman yardar Allah ne, saboda abin da ya fito daga cikin zuciya shi ke shiga cikin zuciya ta bayin Allah. In za ka yi, ka yi khalisan liwajhillahi alkarim. Abu na biyu kuma, ka ɓoye nasiha da za ka yi masa, ka yi daga kai sai shi. Ina fatar mun fahimta. To idan ka ga mutum kuma baka da halin yi masa nasiha ba, me ya kamata kai masa? Suka ce shine karakan ya sada addu'a, in ji malamai. Kawai ka taimake shi da addu'a kawai. Amma haramun ne kaga mutum yana yi laifi, ka san laifi ne, kai baka masa nasiha ba, kai baka masa addu'a ba, kuma ka dawo kana bazara sa cikin al'umma. Wannan halin mutanen banza ne, ba ɗabi'a bace nagartacciya. Sannan kuma umarnin nan da aikin ƙwarai da kuma hani akan mummunan aiki, ayoyi da dama suna kwadaitarwa a kansa. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Dalilin da yasa Allah ya fifita mu akan kowace al'umma jama'a shine wallahi duk al'ummar ta gabata babu al'ummar take ake umarni da aikin kware kamar al'ummar Annabi Muhammad. Babu wata al'umma da ake hani da mummuna aiki kamar al'ummar Annabi Muhammad. Da wannan sai Allah ya ce kun zamanto mafi alkhairin al'umma da Allah ya fitar wa mutane. Kuma Allah ya yabe ce wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Masu imani da masu imani, Allah ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashe su masoya sashe ne. Mai imani da mai imani, kamar a hadisi, al mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Amma wallahi jama'a, wannan fa hadisin a wannan zamanin yana da rauni aikatawa a cikin mu. Yanzu ba wanda muke jin kyama kaga mutum a zuciyarsa a matsayinsa na musulmi, bal ma ɗalibin ilimi, ba wanda yake kyama kan mutum mai imani. Har jama'a, in baka so dan uwanka musulmi, wa zaka so? Kuma fa soyayya tsakanin ɗaliban ilimi fa arama ta ragu fa. Zaka ga kawai soyayya ɗaliban ilimi da masu kuɗi ne kawai. Eh, da masu kuɗi ne. Shi ma saboda ana ba su zakka ne. Eh, shi ma daga lokacin da shekara ta kewa ba shi ba, to ya yanke alaka da kai kenan. Shikenan. La ilaha illallah. Wannan ba dabi'a bace ta masu imani. Allah ce au ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su majibintan lamurran sashe ne, suna son junan su. Sai Allah ce ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da aikin ƙwarai, sada zumunta, biyayya ga iyaye, kyautata wa iyali, kula da marayu, kai ziyara asibiti, ka ja abokin ka je da shi asibiti, ka yi umarci shi da aikin ƙwarai. Wallahi ko bai ce komi ba, ko bai ba da ko dala ba, in yaje za a ba sa lada. Ku je makabarta, aikin ƙwarai ne, ai ma'ruf ne. A je gidan marayu a duba, ku dunka musu tufafi. Yanzu misali irin wannan rantirekin, ka dinka wa danka tufafi, sai ka samu a ungo kuma rayi ta ba alhaji, a irin arzikin da Allah ya maka alhaji, bai kamata ba akwai dan wani dan wani fa baban su ya rasu. To me kamata ba? Ina ganin wannan rantirin ya kamata a ce ko ba a yi kuma alhaji a dinka musu tufafin sanyawa. Wallahi wannan umar da ake kware ne. Kuma akwai mutane da dama Allah ya ba su dama ta su faɗa wa masu ci, su kasa faɗa musu. Kana kusa da mutum, ga aikin da ya kamata yayi, sai ka kasa. Sai jira kake kai ai maka, kai ai maka, kai ai maka. Allah bai ce fa ai maka ba, kai ce aka ka tashi ka je ka nema kai. Eh, ba inda aka ce ai maka, kai aka ce ka tashi ka neman. Ai kullum wanda za a ma, wanda bai da halin ne ake wa. In ya zaman to me yi ne me daɗe ake wa, to me amfanin shi zaman mutum talaka? Allah ya rufa mana asiri. Da haka Allah ya ce ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna kuma hani akan mummunan aiki. Da wannan al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa wannan ayar tana cewa akan na daga cikin siffar masu imani shi da suna umarni da aikin ƙwarai kuma suna hani da mummunan aiki. Ashe idan na ga mutum yana umarni da aikin ƙwarai kuma yana hana mummunan abu, to ba shakka mutum ne mai imani. To shi wannan umarnin da aikin ƙwarai da kuma hani da mummunan aiki, aikin waye cikin al'umma? Kowa zai yi? Suka ce a'a. Umarni da aikin ƙwarai da hani da mummunan aiki abu ne na mutum guda biyu. Labarin shugaban ne, jagorori, tun daga shugaban ƙasa, premier minister, duk wani minister, duk wani director regional da duk wani SJ, wannan aikin nasu ne. Wani zai bace to ai ba su yi karatun ba. Ya ai akwai wani umarnin da aikin ƙwarai ba zai sai kai karatu ba.
Yanzu kaga ai ya kamata a ce ƙasar nan, ka dibi tsabar lalacewar gwamnatin ƙasar nan da yake ba ta da alaƙa da addini, ba a faɗa musu gaskiya. Yanzu ka gaya min gidan marayu guda ɗaya da gwamnati ta gina ana kula da yaran marayu. Babu. Ai ya kamata a ce duk jiha akwai gidan marayu da gwamnati ta gina kuma ta take CV. Sai a ce wai sai yanzu sai wasu arnawa kafare sun taso daga wata uwa duniya su gina mana. Kuma abun ban haushi, abun ban takeici, abun da suke kana gudunmuwan kole a sada shi da waɗannan marayu kuma canyewa ake yi. To aikin umarni da aikin kware aiki na jagorori. Haka al-Imam al-Qurtubi ya faɗa, haka al-Imam Ibn Ashur ya faɗa, haka al-Imam Ibn Kathir ya faɗa. Mutane na biyu su ne kuma malamai. Shi mai shi jagora, shugaba zai umarni da aikin kware ta hanyar mulkin da Allah ya basa. Tsakaninku da Allah, yau in gwamnan Tawa ya ce duk gidan giyar da ke Tawa bai buƙatar ya gansa gure, akwai wanda sai ya buɗa shi? In ya ce duk gidan karuwan garin nan bai buƙatar, kai duk malamin duk Allah ya sa in ka faɗa har aya ke faɗo a harshenka, ka isa ka like shi? Ka isa ka hana shan giya? Ka isa ka hana sata? Amma yau ka ga gwamna ya ce duk wanda aka gansa bakin tirbin yana shaye-shaye kawai shekara 15 gidan sai ga akwai ɗan iska da zai tsayawa? Ba uban da zai tsaya wallahi. Ai aikin umarni da aikin ƙwarai ne na suke ta faɗa, suke ta fama, ake ta fama da wace ce na protection des jeunes filles. Ai inda gaske ne ake duk yaran suke zo suna karuwanci bakin tasha, duk yara ne shekara 16 da shekara 13, 12, 10 wani abu. In dai da gaske ne kare su ake, misa ba za a na sona badalar ba? Ai aiki kware ne. Ko kun fahimta? Sai kai in ka ce zaka wa diyarka aure tana bugu, sai a ce kuma kayi laifi. Wannan yahudanci da Allah ya rufa mana asiri. Daka aikin umarni da aikin kware da mummuna da hani akan mummuna aiki ne na malamai da kuma shugabanni. Kamar da Allah yake cewa a cikin Alqur'ani mai girma, allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Wa'inda idan muka tabbatar da su, muka ba su mulki a doron ƙasa, muka jagoranta da su al'umma, sifar da ya kamata su batu da shi, Allah ce aqamus salata, zamanto suna tsaye da sallah. Amma yau in ka shiga cikin direction regional kana kalla, sai ka tarar da galiban, ba na ce daga ba, galiban wannan director regional shine ƙarshe a sau a masallaci suke zawa a baya. Wa atawu zakat, shi ne bayan zantan ba da zakka bai taso ba, na al'umma ke tayewa. Sai Allah ce wa amaru bil ma'ruf, kuma su dinga umarni da aikin ƙwarai, wa nahaw anil munkar, kuma su dinga hani akan mummuna. Walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amura daga Allah subhanahu wataala. Ya zo a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin al-Imam al-Bukhari, cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga abin banna, abin da bai da kyau a cikin ku, to ya hana sa da hannunsa. A matsayin na shugaba, kaga abin da bai da kyau, to ka hana sa da hannunka, ka sa sandar mulki ka ce ka hana, ba a sake yi. Allah ya ƙara wa sarkin Tawa lafiya. Wata biyu da suka wuce yayi abin da duk mai imani zai tunjina masa wallahi, na wani zindiki arne kafiri da aka samu nan garin, mai da'awar aqidar Shi'a, wanda yana talalata da matan mutane da 'ya'yan mutane, kuma da sunan malinta. A ƙarshe malamai suka dangana su gaban mai martaba sarki, da aka zo aka zauna, ƙarshe cewa balma ya kore sa ga cikin gari. Wannan haka ake buƙata, ce bai buƙatar ya ƙara kwana cikin garin nan. Kuma ya tabbatar iko ya aka bincika, aka tura police akan su fidda shi daga cikin gari. An haranta masa, haramun ne a masarauta ta haranta masa, haramun ne zama cikin gari. To mai martaba, Allah ya ƙara lafiya. Kuma akwai masu maganin zai sun damu al'umma, wa'annan masu ƙere-ƙeren sun damu al'umma wallahi, su ma doka masu mataki. Eh, duk wanda aka zai kawo tarnaki wa da'awar manzon Allah sai da sa kawai. Wannan shine kaida. Allah ya rufa mana asiri. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ce mun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yoshe ya kamata mu bar umarni da aikin ƙwarai da kuma hani akan mummuna? Shin yin umarni da aikin ƙwarai da limit, a ce ga adadin lokacin da ya kamata a bari? Sai manzon Allah yake cewa idza zahara fikum ma zahara fil umami qablakum, idan abin da ya bayyana a cikin al'ummar da ya gabace ku ya bayyana a cikin ku, to kuma a umarni da aikin ƙwarai. Sai suka tambaye manzon Allah, Me ya bayyana a cikin al'umma ta gabata? Sai annabin Allah yake cewa al-mulku fi sigharikum, in har mulki ya dawo a ƙananan yara, in mulki ya dawo hannun ƙananan yara suka mira shi na takama da alfahari da jiji da kai, wal fahisha fi kibarikum, kuma alfahasha ta bayyana a cikin manyan ku dattawa su koma suna dara, ana shaye-shaye, ana biyar ɗan ƙananan yara. Wal ilmu fi razalitikum, sannan kuma idan ilimi ya koma a hannun fasikan al'umma, karatu Qur'ani ya dawo a hannun fasikan mutane mazinata, to a yin wannan lokacin ya zo, to ku janye hannunku dan bida'i zai tabbata a cikin al'umma. To sai Allah ce fa bashiruhum bi azabin alim, ya annabin Allah kai musu albishir da azaba mai radadi, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah ya ce ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wama lahum min nasirin. Ulaika, masu waccan sifa da aka ambata, wace sifa kenan? Shine ƙaryata annaba abin da Allah ya sabkar da kuma kashe annabawan Allah da kashe bayin Allah nagartattu masu umarni da aikin ƙwarai da atse da adalci. To duk wanda suka siffanta da wa'annan sifa, Allah ce habitat a'maluhum, ba shakka aikin su ya lalace. Duk abin da suka aiwatar a duniya na alkhairi, wannan aikin ya lalace, sun yi asarar sa fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, haka alqiyama za su tashi ba sa da lada gaban Allah ko ɗaya, saboda ba a gina aikin yadda ya kamata a gina shi, ko da an yi kuma Allah bai karɓa ba. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba sa da mataimaka wanda zai taimake su gaban Allah subhanahu wataala. A wannan ayar jama'a akwai abin da ya kamata mu riƙa a matsayin karatu, cewa ashe akwai ababe suke jayo lalace aikin ɗan annabi Adam, kuma ba yin aikin ba, shin Allah ya karɓa? Wannan gabar ta Allah ya karɓa ta fi komai muhimmanci. Shi yasa ka karu da yawan aikinka, kada ka da cewa ai kai mutum ne mai yawan ibada, ga azumin Litinin da Alhamis, ga ciyarwa kana yi, ga qiyamul layl, ga karatun Alqur'ani. A'a, abin da ya kamata ka mai da hankali akai, wanne daga cikin Allah ya karɓa? Ba abin za ba annabi ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka walakata da aikin alkhairi, baka san wani aiki ba ne cikin ayyukan da zai kai ka aljanna, baka san wani aiki ba ne cikin ayyukan da ka aiwatar zai kai ka aljanna. Muka ba da labarin wani bawan Allah da shekara kusan 60, shekara 40 yana karantarwa ko 60 yana karantarwa, yana ba abin da ke sai karantar da mutane. Bayan rasu su daga cikin ɗalibansa sai ya yi mafalkinsa, gashi an shiga aljanna nan ne, sai ya tambaye shi akramakallah, wai cikin ayyukan da kai, wa'azi da karantarwa da hudubobi da sallah da wacece, wani abu ne Allah ya kalla ya sanya ka aljanna? Cikin aikin da duk kai a rayuwa, wanne ne Allah ya duba ya sanya ka aljanna? Yace wani ka gane ne duk zaman da kaga ina yi a nan a masallaci, a zo a zauna ana karatu, ai kaza ai kaza ai kaza. Yace wallahi duka wannan abun bai kai abun ba shi ba ne ya sanya Allah ya sanya ni aljanna. Yace to miye? Yace aiki ɗaya ne fa cikin ayyukan da ne a rayuwata, kuma na wuni guda ne, wannan aiki shine suna shiga aljanna. Yace akramakallah wani aiki ne? Yace wata rana an yi sallar subahi, kafin ɗalibai su zo a fara karatu, sai wani dattijo ya shigo masu boki, sai yake karatu, sai na ji bai ma iya karanta Fatiha ba. Da aka ida, da ya ida, al'umma ta dan fita, sai ya kira sa, ya ce baba kun ni ko da zan zo so mu tattauna da kai akan wata mas'ala. Yace me ke faruwa dan nan? Yace na ji kuna karanta Fatiha akwai kurakure a ciki, me zai hana in ba laifi mu gyara ta? Yace haka muka zauna wuni ɗai ina laƙana masa Fatiha, sai da ya tabbatar ya iya wannan Fatihar. Yace wani wallahi dalilin shiga ta aljanna wannan aikin ne kawai, wannan abun da ne shine Allah ya kai ni aljanna. Wallahi baka san cewa ba kaga ice a hanya ka doke shi da shi shiga ka aljanna. Shi yasa in aka ce ga aikin alkhairi to kakkai wasa akan yi, baka imalu fa sayarallahu amalakum, yi aiki kawai. Abinda ake da buƙata kai dai ka kiyaye da abu guda biyu, yi dan Allah kuma koyi da manzon Allah cikin abin da zaka yi.
Yi dan Allah. Mafiya yawan al'umma aikin da ake wallahi ba dan Allah ba ne. Kai kanka wani aikin kana da cika san wallahi ba dan Allah ba ne. To kai dan neman yardar Allah, dan neman yardar Allah. Allah ya rufa mana asiri, ya sanya mu wani lafiya. Allah ce to ba shakka aikin su sun lalace, aiki su sun lalace a duniya da kuma alkiyama. Sannan kuma gobe alkiyama idan aka je babu wanda zai tseratar da su daga azabar Allah. Malahum min nasirin, ba wanda ya isa ya zo gaban Allah ya baka ƙirji ya ce Allah wannan mu mun isa da su za mu kai su aljanna. Allah ya ce wallahi babu. Tunda kuma Allah ya ce babu, wallahi babu malam. Eh, babu kawai babu. Allah ya rufa mana asiri. Kuma nan ya kamata mu kwana. Abinda muka faɗa to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kurakuri Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Fa khairul kalami ma qalla wa dalla. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.